Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin wasu 'yan fashin daji. A wani ƙauye mai suna Farar Saƙa, an yi mutane masu zaman lafiya da kishin juna, waɗanda suke yin rayuwarsu sassauƙa cikin ƙaunar juna da kuma farin cikin abin da suke da shi. Suna yin rayuwa ne mai sauƙi da kuma jin daɗi. Suna aikin noma da kuma kiwon dabbobi. A wannan ƙauye akwai wata yarinya mai suna Jummai. Jummai ta kasance ita kaɗai ce a cikin gidansu domin mahaifiyarta ta rasu, sai mahaifinta Malam Bala wanda suke yin rayuwa tare. Jummai tana yin aiki tuƙuru domin ganin ta samu rufin asiri a cikin gidansu. Tana kyautata wa mahaifinta sosai, tana yi masa biyayya. Duk wanda yake cikin wannan ƙauye ya yaba da kyawu da kuma hankalin Jummai. Duk da cewa shekararta 15 ne kacal a duniya, amma tana da matuƙar hankalin da ko babba ba kowanne ne yake da irin hankalinta ba. Wata rana suna zaune suna hira kamar yadda suka saba ita da mahaifinta da wata yamma. Mutane na waje kowa yana yin harkokinsa yayin da yara ke ta wasa, manya kuma na zaune suna tattaunawa akan harkarsu ta noma da kuma kiwo. A can cikin daji akwai wasu 'yan fashin daji waɗanda suke safarar mata daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, ko kuma su yi kidnapping ɗin mata har sai sun sa kuɗin fansa mai tarin yawa an ba su kafin su sako su su dawo da su. A wasu lokutan ma ko an ba su kuɗin sukan kashe mutane su ƙi bayar da gawar. A wannan rana da suke zaune a wannan ƙauye cikin farin ciki, wata ƙura ta turnuƙe cikin ƙauyensu. Jummai ta jiyo hayaniyar da bata saba ji ba, don haka ta leƙo da sauri domin ta ga me ke faruwa. Ƙura ta hango da bata saba gani ba ta tunkaro su daga cikin daji. Ta kira mahaifinta ta ce, "Baba, zo ka ga wani abu da yake shirin faruwa da ban san menene ba." Malam Bala ya fito da sauri ya hango wannan ƙura. Suna tsaye suna kallon ikon Allah, wannan ƙura ta nufo har inda suke. Mutane ne majiya ƙarfi a kan dawakai da makamai a hannunsu kala-kala. Ai ko suka tarwatsa mutanen ƙauyen, kowa yana yin ta kansa. Yara na ta koke-koke, manya suna kwashe ‘'ya'yayensu ana shigewa cikin gidaje ana rufewa. Amma 'yan fashin dajin suka dinga harba bindigu suna razana mutanen garin. Malam Bala ya ja ‘yarsa Jummai suka shige cikin gida da sauri suka kulle. Ya tura ta ƙarƙashin gado ya ce wa Jummai, "Kada ki sake ki fito, ni ma zan ɓuya." Ta ce to, jikinta yana rawa, hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Mutane sai ihu suke yi a waje, sun rasa daga inda wannan bala'i ya tunkaro su. Babba daga cikin 'yan fashin dajin mai suna Adamu yana tsaye a kan dokinsa cikin ƙasaita yana ba da umarnin duk yadda za a yi. "Ku shiga kowane gida ku fito mana da 'yan mata da mata, a bar yara da tsofaffin maza, su ne ba ma buƙata domin wahala za su zamar mana, amma waɗannan su ne kadara, don haka a kwaso mana su." Su ko sauran mutanen nasa sai aikin da ya sa su suke yi, suka dinga shiga gidajen mutane suna ɗebo 'yan mata da kuma iyayensu, suna barin maza da ƙananun yara. Yara sai koke-koke suke, dabbobi sun yi daji da gudu, haka dai garin ya yamutse da tashin hankali. Jummai tana cikin ƙarƙashin gado tana ta karkarwa ta rasa inda za ta sa ranta, sai ta ji an daki ƙofar gidansu da ƙarfi ta buɗe, don haka suka shaƙo mahaifinta, ta ji yana ihu, suka buge shi har sai da ya faɗi. Jummai ta fito da gudu tana kiran "Baba, baba ka tashi." Don haka suka saki mahaifin nata suka kama ta suka ce, "To da ke za mu tafi ba shi ba, domin shi kaya zai zame mana." Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment da kuma like. Haka suka kwashi 'yan mata masu tarin yawa da iyayensu a wannan ƙauye, suka tattara su suka shige cikin daji da su. Haka iyaye maza suna ji suna gani suka zuba wa sarautar Allah ido domin ba su da yadda za su yi.
Sun yi tafiya mai ɗan karen nisa da su a cikin daji, suna ta gana musu azaba iri-iri. Duk wadda ta turje a yi ta dukanta har sai ta tashi. Su suna kan dawakai, su kuma suna ta kora su a ƙasa. Sai da suka yi tafiya mai ɗan karen nisa suka shiga cikin wata duhuwa a daji, sannan suka yada zango a wani sansani inda suka ajiye su babu ci babu sha. Suka ɗaɗɗaure su, sannan suka koma suka zazzauna, su ma suka ci gaba da harkokinsu. Wasu na dafa abinci, wasu na shan giya, suka yi ta yin harkokin gabansu. Can dare da ya tsala, Jummai ta kalli 'yan matan ta ce, "Bai kamata mu zauna a cikin wannan halin ba, ya kamata mu nemo wa kanmu mafita ta yadda za mu yi mu bar wajen nan, domin muddin aka yi gaba da mu to fa ba za mu samu kuɓuta ba. Yanzu ya kuke ganin za mu yi?" Wata a cikinsu ta ce, "Ya kamata mu haɗa duk yadda za mu yi mu bar ƙauyen nan. Idan ba haka ba suka tashi da safe suka ci gaba da ganin mu, lallai za su yi gaba da mu, za su ci gaba da gana mana azaba. Ga iyayenmu na can hankalinsu a tashe, mu san abin yi." Suna ta tattaunawa a tsakaninsu, a ƙarshe suka yanke shawarar su yanke wannan ƙulli da aka yi musu su gudu. Haka suka yi ta kiciniya har dai suka samu nasarar guduwa daga cikin wannan daji. Sun tsere daga wajen cikin nasara, inda suke ta taku a hankali a hankali har suka yi nisa da wajen. Sai dai cikin rashin sa'a suka riski wani daga cikin wannan mutanen ya taho zai koma sansanin. Ai ko yana ganin su ya yi ihu ya buga bindiga, mutanen suka taho suka bi su da gudu, yayin da Jummai ta kama wata mai suna Aisha suka dinga gudu a cikin daji. 'Yan matan suka yi ta gudu, kowa yana gudun ceton ransa, ga dare ga ƙayoyi, haka suka yi ta gudu babu ji babu gani. Amma a ƙarshe Aisha da Jummai sun samu nasarar ɓuya a can wata duhuwa ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiyar kuka, inda suka zauna suna mai da numfashi, yayin da sauran 'yan matan kuwa Jummai da Aisha suna zaune suna ta mai da numfashin wahala saboda irin gudun da suka yi. Sun samu tsira domin sun ji mutanen nan sun daina bin su, sai dai suna takaicin cewa an tafi da sauran 'yan uwansu da suka gudo tare. Sun san cewa za a ci gaba da gana musu azaba wadda tafi wadda aka yi musu a baya. Don haka Aisha da Jummai suka fara tunanin su yanzu ya za su su koma gida, ta ina ma za su gane hanya. Suna cikin wannan hali ne kawai Aisha ta ji maciji ya gasa mata sara a ƙafa. Ai ko ta ƙwalla uwar ƙara, wadda hakan ya yi sanadiyyar jawo hankalin wani mutumi da yake nesa da su mai suna Ali. Ali ya ƙaraso wajen da gudu yayin da Jummai ta ruɗe, macijin kuwa tuni ya silale ya gudu. Wannan Ali sadauki ne mai matuƙar ƙarfi kuma jarumi. Ya ɗauke su ya tafi da su can wani dajin daban, inda ya je ya dinga ba su kulawa har sai da Aisha ta ji sauƙi. Jummai ta ba shi labarin dukkanin abin da ya faru da su, don haka ya mata alƙawarin zai taimake su. Bayan Aisha ta ji sauƙi tana taka ƙafarta kamar yadda ta saba. Suka yi wa Ali kwatancen wannan daji da kuma sansanin da suke. Don haka ya ce musu su zauna, shi zai je domin ya yi wannan yaƙi. Haka Ali ya tafi cikin dajin, inda ya tarar da kwa mutanen suna ta gana wa 'yan matan nan azaba, babu ci babu sha, wasu ma har sun fara mutuwa a cikinsu. Ya yaƙe su, aka yi artabu sosai, inda har ta kai ga an kashe wannan babban azzalumin na cikinsu mai suna Adamu. Ganin haka ya sa wa'innan sauran yaran wa'inda ba su ji jiki ba suka nemi hanyar guduwa suka tsere daga wannan sansani. Sannan ya kwashe sauran 'yan matan da suke cikin wannan sansani, ya kwance su ya ba su ruwa suka sha, sannan ya kaɗa su ya tafi da su nashi sansanin. Bayan sun je ya ba su abinci sun ci, sun samu nutsuwa bayan wasu 'yan kwanaki, sannan ya ebe su ya maida su garin iyayensu. Iyayensu sun yi murna sosai, sun ji kuma daɗi da farin cikin abin da ya faru da 'ya'yan nasu suka samu ceto. Sun yi godiya ga Ali sosai, yayin da Ali ya yi farin ciki ganin cewa ya sa iyayen wannan yara farin ciki. Don haka ya yi godiya shi ma a gare su da irin karamcin da suka nuna mai. Jummai da Ali suka fara soyayya cikin nasara, yayin da kowa yake ganin sun dace. Daga wannan lokaci ba a ƙara kawo musu wani hari da farmaki ba, domin Ali ya samu garin zama. A nan ya zauna har suka yi aure shi da Jummai, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Ali yana ba wa ƙauyensu kariya.